Mu cikin jam'iyyar PDP, Allah ya bashi kantoman Gusau Local Government. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan, kuma muna fata alheri cikin kasidar da za mu karanta, za mu bayyana abin da a cikinmu, wanda wannan abin da za mu faɗi, duk irin fassarar da za ka bashi, ka bashi, amma dai mu shi a cikinmu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna godiya ga wasu manya-manya waɗanda a 'yan nan, haihen nan, mutanen nan, waɗanda suka ba mu goyon baya, sai dai Allah bai yi mu. Shi Allah ya haya, Allah ya yi. Ba mu iya mancewa da cewa sai abin da Allah ya yi aka yi.
Gaskiya ne wannan.
Kuma mu mun tabbata, mun yi imani ga Allah, duk abin da za a yi, to Allah ya yi shi. Don kullum muna karantawa, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To in mun ka ji wani abu game da Yahaya, ko game da wasu masu goyon bayanai, ko ga wasu waɗanda sun ka tsaya ana ka roƙi Allah saboda shi, to ina wannan kullu shay'in qadirun ta Allah wadda ina za mu azata? Saboda haka ita an wani abu gare mu. Saboda haka muna godiya ga manyan mutane waɗanda suka ba mu goyon baya. Allah bai yi mu ba, mun gode, kuma mun san sun ba mu goyon baya. Sannan muna goyon baya, muna godiya ga Allah da waɗanda abokan gwagwarmayar mu, waɗanda mun tashi da su, mun tafi da su, mun tsugunna can da su, mun zauna can da su, mun bi dare da su, mun roƙi Allah. Ashe akwai abin da Allah ka nuhi game da mu, ba mu zai ba ba, shi zai ba. To muna godiya gare su. Sannan laihi duk wanda a Gusau Local Government, tun daga dattijo har ƙarami, tun daga mace har namiji, tun da yaro har namiji, tun daga saurayi har tsoho, babu wanda ya muna laifi. Ba mu ganin laifin kowa. Saboda in mun ga cewa wane ya yi mana laifi, ko wane ya faɗi abin da ba mu so ya faɗi, ko wani abu mun ka riƙe wani da laifi, to mun mance da cewa Allah shi ya yi haya. Saboda haka laihi da babba da yaro da mace da namiji da yaro da tsoho da kowa, babu wanda ya yi muna laihi. Saboda haka don Allah, don girman Allah, kada wanda ya riƙe mu da laihi. Mu ba mu riƙe kowa da laihi ba. Babu wanda ya muna laihi. Wannan shine wurin batun laihi. Sannan muna fata alheri ga gwamnati. Gwamnati ita muka yi, ita muke ciki. Gwamnati PDP muka yi, PDP muka yi, Dauda muka yi. Duk wanda a ciki, wanda adda mukami cikin wagga tahiya ta gwamnati, shi muka yi. Kuma duk wanda a cikin jihar, duk wanda a cikin Gusau Local Government ya hito mu da kwarkwatan mu, mu yi biyayya ga gwamna, mu yi biyayya ga sauran masu mukamai a PDP, mu yi biyayya ga sabon kantoman mu, mu yi biyayya. Mu shi a abin da muka so mutane su yi. Mu shi a cikin mu, shi abin da muka so mutane su yi. Ko ba haka ba? To sannan shi kantoma, ka sani, mu za mu baka goyon baya, ko kuma mun baka. Mu mun baka goyon baya saboda mun san Allah ya yi ka. In mun ka ce mu yaƙe ka, Allah muka yaƙi don shi ya yi ka. Saboda haka mu mun baka goyon baya da ɗiyanmu da matanmu da ƙwanmu da kwarkwatanmu. Duk wanda kaka son a ta yi wuri kaza da su don a yau kaza, don Gusau Local Government gaba ɗaya ta ci gaba, to mu wakkala ma shi, mun yarda, mun bi ka, mun baka aminci. Na biyu, ka sani cewa mu 'yan siyasa ne. Don shekara ta 12 ina political advisor ga gwamna. Jere shekara ɗaya, biyu, uku, har 12 ina political advisor. Saboda haka in ka ce ban san siyasar Zamfara ba, to ka sa kanka cikin wata kwana. Ni na santa. Saboda haka duk abin da kaka so na shawara wanda ni sani, wanda ni ka iya ba da shawara a kai ne, wanda ka tabbatar da na mallake shi siyasance, in ka taho wurina ko ka ce ita ofis ɗinka kana buƙata, zan je wurinka ka tambaye ni in faɗa ma kuma in baka shawara kuma ta tsakanina da Allah. Wannan shi ne. To sannan muna godiya ga gwamnati gaba ɗaya wanda take Sun rairaye, sun tace, sun raba ƙasa da tsakuwa, sun ka ɗauko ka, sun ka ce kai za kai, to Allah shi baka ƙarfin gwiwa.
Amin Allah.
Sannan ina kira ga 'yan social media, musamman 'yan social media waɗanda sun ka hito Gusau ta biyu, to sai hattara. Don girman Allah, ban ce a ɓaci kowa ba, ban ce a rubuta komi ba, ban ce a rubuta wani ɓarna ba, babu wani abu. Na san duk Gusau ta biyu gaba ɗaya sun haɗe wuri guda, sun tsuke abinda suka so a ba Tanimu Mada kantoma. To Allah bai yi ba. To saboda haka 'yan social media da a wajenmu, to ni wallahi ban yahe ma mutum ya ɓaci wani ba, ban yahe ma mutum ba in yi wata bakan magana ba, ban yahe ma mutum in ya tayi wani abin da ya ga dama ba. Ni ban yarda da wannan ba, ba ruwana da wannan, ba cikin nake ba, ba nan nake ba, ba nan nake ba. Sannan ina kira ga 'yan Gusau ta biyu har yau. 'Yan Gusau ta biyu mun yi fafituka, Allah bai ba mu ba, ba mu san abin da Allah ya tanada mana ba. Saboda haka mu daure, mu hankure, mu bi gwamnati, mu bi Dauda, mu bi PDP, mu bi shugabanni. Ba mu san abin da Allah ya tanada mana ba wanda za mu yi, wanda za mu samu gaci a kai shi. Sannan daga ƙarshe ina kira ga mutanen Zamfara gaba ɗaya, duk inda an ka naɗa kantoma da kansila, da wanda ya yi ma daɗi da wanda bai ma daɗi ba, dukkan kowa ya tabbatar da cewa duk wanda aka naɗa Allah ya naɗa shi. In ka ce baka iya yi ne, baka iya cire shi. In ka ce Allah ya naɗa shi. In ka ce baka yi ne, baka iya cire shi. In ka ce baka son kansila, baka iya cire shi. In ka ce baka son kantoma, baka iya cire shi. Abinda ma ɗaya a kwance hankali gare ka, kantoma da Allah ya naɗa, ka ba shi goyon baya, zuciyarka ta kwanta. In ka ci abinci ya ma amfani, ka kasa hawan jini, kuma ka kasa. Wannan shi ne magana. Saboda haka ina kira ga duk mutanen Zamfara, kowa ya hito ya bi gwamnati, ya bi Dauda, ya yi PDP, ya hankure da abin da an ka yi. Babu wani wanda zai iya yin abin da Allah bai yi ba. Ba wanda ka iya yin abin da Allah bai yi ba. Sannan daga ƙarshe, kai da ku duk yaranku waɗanda suka haɗu da yaranmu ko suka haɗu da mu, suna ce muna Yahaya dai akan to ba ko mutum bai so, to muna so. An yi ta faɗa muna haka nan, an yi ta yi muna irin waɗannan maganganu. To mu wanda ka yi haka nan, wata rana in an ka taho wurin ta kewayo ta game, kila sai mun yi mai Yahaya amfani bisa ga yadda ɗan turowe zai zo ya ce Yahaya akan toma ko mutum bai so, kila sai mun yi mai Yahaya amfani da shi. Saboda haka a kwakwari yara, kira gare su, mu ba maƙiya ba ne, kuma mu ba mu nuna ƙiyayya ba. Kuma duk abin da tun da inda aka yi wata uku ana contended, ba mu taɓa cewa wani ya yi laifi ba, ko kuma wani ya yi kasa, ko wani ya yi wani abu, ba mu taɓa yin haka. Saboda haka don Allah, don girman Allah, duk wani yaro wanda zai zo ya yi wata magana, to Allah ya jaye wannan ƙyale mu mai yawa bai yi musayya.
To da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
PDP! PDP! Da wannan.
Billahi samiul alim.
Saman waya na suke. Na yama kai.
Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kaseera.
Na yama.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mai gida babana kuma chairman ɗinmu na kwamiti, mun yi kwamitin da kai, kuma ɗan takarar Gusau Local Government Alhaji Tanimu Mada, mai girma supervisory councilor nawa wanda ya zo daga ɓangaren Mada, Lawali Haruna, mai girma abokai na irin su Alhaji Ali Bagare, irin su Bashir Mai Mai, irin Salisu Sani Salisu Honaka, da dai yan uwa da abokan arziki mutanenmu na Gusau ta biyu, da 'yan jarida da mutanenmu da annan wuri, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi. A wannan lokaci ina karɓar babanmu mai girma ɗan takarar Gusau Local Government, Honorable Tanimu Mada, ya zo da kai ne da tawaga ta da ɗimbin magoya bayan shi na a zo a taya murna kuma a yi mubaya'a. Ina godiya. Abu na biyu, na ji daɗin maganganun da Alhaji Tanimu Mada ya yi. Shi ya nuna cewa dattijo ne kuma ɗan siyasa wanda ya san siyasa. Ina godiya da wanga ziyarar da ya kawo. Abu na uku, tun da muka ƙoƙarin takarkarin gada mu da su Tanimu Mada, Tanimu Mada na ɗaya daga cikin wanda da su da yarana har yanzu ban taɓa ganin, ni dai ban taɓa ganin an samu hatsaniya ba wallahi tsakanin yaran gidan ga yaran Tanimu Mada. An gajjancin wasu iska sun ma wannan iskancin, wallahi ba yaran gidan gaba ne, wallahi tallahi ba tarbiyyar yaran gidan gaba. Wallahi tallahi in ka ga wani ya ma can, to yana da wata adawa da kai ne can, amma ba ni ya kai. Duk yaron gidana sun san shi, kuma wallahi ba mu taɓa adawa da kai ba, saboda na san abin da aka yi kuma na san abin da aka yi. Yau a ce Alhaji Tanimu Mada ga kujerar ga, idan ba kaso wa za ka ba cikin takarkarin ga? Wallahi na sani zai ba ita, saboda ni ya san amana ta, ya san. Saboda haka Alhaji Tanimu Mada, ni uba na ɗauke ka, ban ɗauke ka abokin karawa ba ko abokin adawa. Na sani cewa za ka ban shawarwari 100%. Ina yato takara ka ta kira na in zo a ban shawarwari, ka ta kira na in zo, ka ta gaya almadina ka yi mana takara ba mu zo ranka ba har yanzu. To abubuwa sun yawa ba mu samu zuwa ba, Allah dai abbe samu ka zo ba. Saboda haka ina so in tabbatar maka da niyya da kai wallahi da abu guda ne. Ko a kujerar da an ka ba ta kuso lokacin government hannu ɗaya an baka sa kai mai sani, amma duk shawarar da ka bani in Allah da zai yi wani ita, saboda mi na san ka riga ni duniya kuma ka yi sanin siyasa. Bayan haka ka riƙa political office shekara 12, to a ce baka san wani abu kamar yadda ka ci, to wanda duk ya ce maka shi abin san wani abu ga harkar siyasa. Ni na san wanda aka yi kuma na san abin da aka yi. Sannan yau in na ce in ƙi Tanimu Mada takara za a yi nan gaba, yau duk kacce kana da Gusau ta ɗaya baka da Gusau ta biyu, kana da matsala. Tanimu Mada jigo ne Gusau ta biyu. Shigar Tanimu Mada Gusau ta biyu, dawo shi PDP ya ƙara PDP ƙari sosai. Dan da shigo PDP mun ji daɗi, mun tabbatar da to su Albagari an ƙara masu ƙarfi. Da an ba su Albagari da suka shiru mai su ɗaya ka ta wahala. Amma shigowar Tanimu Mada cikin Gusau ta biyu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai PDP ta ƙara zama da laisanta da gindinta. Inda kira Albagare aka cika ce a yanzu kan ba matsala, an yi satal. To kaga irin mu a ce mu rena Tanimu Mada, ko ba don komai ba, ko dan tsuwan shi zaman uba gare mu, wallahi dole mu girmama ka, kuma wallahi dole mu saurari shi. In dai muna son mu yi nasara ko mu ci gaba, to za mu yi shi shawara. Ko da ma jiya na press conference na ce duk wani wanda ya takara da duk wani wanda ke da niyya ma bai yi ba, ni hanya ta buɗe take, kowa ya zo ya bani shawara. Abinda muka so a gudu tare a tsira tare. Muna son Dauda ya alfahari da mu, mai girma gwamna, muna son mu yi takula ɗan harkar tsaro, saboda harkar Gusau ta biyu dole sai mun haɗa kai da ku an gudu tare a tsira tare, saboda ba abin da mai girma gwamna ka so yau ya ga an kai ƙarshen harkar tsaro. Albagare ya ce mun ba su son komi, Bashiru mai kasuwa sun ce mana ba su son komi, su abin da suka so a dai ba su tsaro. In an ga ba su tsaro suna zuwa gonaki, suna zuwa kasuwa, su an ƙare da su. To irin wayan ga bayan Allah dan ka suna haka, to me da ai in Allah yadda zan riƙa mai girma gwamna wurin harkar tsaron nan zan ƙara ƙarfi, kuma za mu yi umarni da ku mu ga yadda za a ƙoƙari a takulin ɗan harkar tsaron nan insha Allah. Wannan ziyarar da aka kawo ta babanmu, kuma insha Allah zan isko shi bayan an gama, za mu zanna ya bani shawarwarin ta ɗa da uba, sannan ya bani shawarwarin da zan kudu tsara a local government. Ya yi ni sanin abin da a duniya, ya riga ni duniya, ya yi ni sanin siyasa, ya yi ni sanin abin da a siyasa. Illa mi maganar da ya yi ta qul Allahumma lakal mulku tu'til mulka man tasha, to Allah shi ka ba da mulki ga wanda ya so lokacin da ya so. Sannan ne kuma kaddarowa ce ta Allah. Allah ne ya bani, babu wani wanda zai zo ya ce a'a wani ni na yi shi. Dauda bai iya ba kujera, wallahi ba mai iya ba kujera. Abun da tun daga lauhul mahfuzu, duk abin da Allah ya bawa ne to bai tsere mishi. Saboda haka ina kira gare ku da ku sani, ni da yarana da yaran Tanimu Mada gida guda ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Tanimu Mada ni ubana ne. Saboda haka kada ku yi tunanin wai akwai wani abu wanda za ku bi gare ni inda ina aya ba zan yi ba. Ina son ku sani cewa duk wanda Tanimu Mada ya aiko na, wallahi tallahi kamar shi ne zo da kai insha Allah. Kuma za ku yi mamaki, za ku tabbatar da magana gada na gai yadda ya to nuna zuciyar shi tas tas tas, bai da baƙin ciki, ya zo yayin baya. Ina son in maku albashi, ina tabbatar cewa Alhaji Tanimu Mada wallahi mukamin zai samu, wallahi zai iya riƙe shi da shi da yaran shi. Ina so in gaya muku ku tabbatar da kun yi haƙuri. Wallahi wallahi yadda ya ban ma Allah abun shi, Wallahi Allah zai riƙa mashi kuma Allah zai taimake shi.
Allahu akbar.
Na bi Gusau ta ɗaya ban samu ba. Ne su jira na ce Allah ban samu ba, Allah ka bani wata huta. Allah na gode da baka wa gaba.
Ya game ma.
To ba mamaki yanzu. Ba mamaki.
To sai game ma ita gaba ɗaya.
Ba mamaki yanzu. Allah ta ma da ya haƙuri ya ban mu Allah. Da zuciyar shi ga huskar shi ka gani, wallahi ba wani abu ga zuciyar shi. To ba mamaki Allah kuma zai mashi ɗaukaka nan gaba da ba mu sani ba. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Inda kun ka zo nan lahiya, Allah mai da ku lahiya. Ina godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To jama'a, da wannan za mu bar Honorable Tanimu Mada da Honorable.